Shi yana da abubuwa guda biyar da gaba ɗaya ba za ka samu ɗan siyasar da yake da su ba.
Wannan wane ɗan siyasa ne?
Kwankwaso.
Kwankwaso.
Kwankwaso. Sai dai kawai shi kuma akwai buƙatar abu uku a kansa. Ya yi haƙuri da abu ɗaya, ya daina abu ɗaya, ya gina abu ɗaya. Ban ce a bi shi ba, amma a mara masa baya. Ban ce a narke a zama shi ba, amma a mara masa baya. Don gaba ɗaya yanzu ba mu da kamarsa a yanzu. A halin da muke ciki yanzu, jiya da yau da gobe, muna buƙatar shugabanci iri uku. Amma halin da muke ciki yanzu muna buƙatar shugabanci ɗaya, shine shugabancin siyasa mai ƙarfi wanda ya kamata kuma ya zama wajibi 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa da musulmi, su marawa baya. Wato samar da wani shugaba guda ɗaya ko jagora guda ɗaya ko kuma wani, ban ce a bi shi ba, amma a mara masa baya. Ban ce a narke a zama shi ba, amma a mara masa baya. To muna buƙatar wannan. Saboda me? Saboda wanda ya dace da wannan mutum ɗaya ne tak wanda ba za ka samu kamarsa ba, domin yana da abubuwa a lalace ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kuma malam, daga yankin arewa ta
Daga arewa, daga arewa. Don ba za ka iya samo wani kamarsa a ko'ina ban ba arewa ba. Don gaba ɗaya yanzu ba mu da kamarsa a yanzu.
Malam
Ka ajiye suka da yabo ko kuskure ko gazawa. Amma a yanzu ba wani wanda yake da waɗannan abubuwa guda biyar kamarsa.
To algafata malam, ka ɗauko maganar wani zai ce wannan wani ɗan siyasa ne wanda ake ganin ya fito daga yankin arewar, kuma da za a dafa mai baya ɗin zai iya fitar da ƙasar daga halin da ake ciki, musamman a wannan lokaci da kuma lokacin gaba.
Eh, Kwankwaso.
Kwankwaso.
Kwankwaso. Shi yana da abubuwa guda biyar da gaba ɗaya ba za ka samu ɗan siyasar da yake da su ba. Sai dai kawai shi kuma akwai buƙatar abu uku a kansa. Ya yi haƙuri da abu ɗaya, ya daina abu ɗaya, ya gina abu ɗaya.
Algafata malam, tunda har ka furta wanda kake ganin kamar shi ne, mu fara kallon waɗancan abubuwa guda biyar da ka ce yana da su wanda ba kowane ɗan siyasa ne yake da su ba. Kamar wannan abu da wannan abu ne wanda zai ƙara.
Wato ba zan yi lissafin su gaba ɗaya ba, amma ɗaya zan maka misali. Shi ne.
An maimaita irin na kwanaki kenan malam.
Eh, ɗaya kawai zan gaya maka.
To malam.
Shi ne dubi yanda a wata 6 abin da ya yi. Kuma shi kaɗai ne ɗan siyasa da yake jama'a tabbatacciya tsararriya da take bin sa, take saurararsa kuma yake tafiya. Ba ka da wannan ɗan siyasar da yake da wannan jama'a masu masa biyayya, masu tafiya tare da shi, masu ɗaukar umarninsa, kuma ba don kuɗi ba, don shi. Wani dama abin da yake nema kenan. Ɗan ƙwairo ya ce mai ƙwazo naka biya ƙwairo ba shi biyan rago. To ba ka da kamarsa. Ka ajiye duk wani suka ko cewa kaza kaza. A'a, shi daman dole ɗan adam ai ba annabi ba ne, amma dolensa shi ma akwai abubuwa guda uku da dole sai da su zai nasara. Zai nasara kai tsaye saboda wannan himmarsa da ƙwazonsa, amma abin da zai taimake shi, ya taimaki kuma 'yan Najeriya, ya taimaki 'yan arewa da musulmi a je ga gaci, dole sai ya yi abu ɗaya. Ka gane ko? Ya gina abu ɗaya, ya yi haƙuri da abu ɗaya, kuma ya daina abu ɗaya. Waɗannan abubuwan guda uku dole sai ya bar su.
Akwai ƙarin haske akan waɗannan abubuwan guda uku?
Ba yanzu ba, sai nan gaba.
To, Algafata malam, masu sauraron mu za su ji abin wani bambara kwai. Gab da lokacin da ake hidindimun yunƙurin yanke hukuncin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar gabar kotun ƙoli yana ƙalubalantar nasarar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu. Ka yi wasu batutuwa wanda kake cewa kasancewar jam'iyyar ta NNPP ta rasa wasu abubuwa zai zama mai matuƙar wahala ta samu nasara a wancan shari'a da ake neman a yi. Daga baya kuma wasu batutuwa suka ringa tasowa daga jam'iyyar NNPP ɗin wanda ake faɗan waɗansu maganganu kamar a kanka. Hakan bai ɗan sa ka ɗan ji shakkun ka fito ka bayyana irin waɗannan batutuwa a wannan gaba ba?
Na farko ba don su nake ba, don ƙasata da al'ummata da addini na nake. Ai ni malami ne. Na biyu, ai magana ne ta ilimi da hankali, kuma ba wani mahaluki da ya sani in masa raddi. Kuma ai ba ga mai fulo ma gurgu, Aminu Gurgu mai fulo ya zo yana karanta ɗaya daga cikin abin da na faɗa ba, suna rigima da su. Don haka ba wai don 'yan Kwankwasiyya ake magana ba, don Najeriya ake zance, don arewa, don musulmi. Don haka don ɗan Kwankwasiyya yana da ilimi na ne, ko yana da basira ta ko hankali na ko tunani na, bai da shi. Amma ni kuma ina da abin da shi bai da shi, shine wato hangen nesa da tunani.
Kuma dan wani ɗan Kwankwasiya ya zagi Ibrahim Khalil, yaushe zai ɓata lokaci? Ba wani wanda ya isa Ibrahim Khalil ya masa raddi, bari wani ɗan Kwankwasiya. Muna magana ne kan abin da ya dace mu faɗi gaskiya.
Wancan lokacin ka faɗi wani abu da kaɗan kafa misali da shi, wanda har nake tambayar ka nake cewa da za su gano irin waɗannan abubuwan da kake cewa ba su da su, wala Allah za su iya kaiwa ga nasarar wannan, kamar satar amsa ka ba su wajen su gyara hanyar da za ta iya kai su ga samun nasara a zaɓen kenan.
Kware kuma ta taimake su, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ta taimake su. Ko mai fulo ma kansa hirarrakinsa ya sun nuna ɗaya daga cikin abu. Babban abin da muke so a gane shine Bayarabe baya kwancewa nasa zani a kasuwa. Ibo baya yi. To don me ba za mu haƙura da wani wanda ba mu da kamarsa ba? Baka da wani ɗan siyasa a yau a arewa da za ka ɗauko ka ce wato gara shi da Kwankwaso, babu. Duk raunin Kwankwaso ko gaza su ko me za ka faɗa a kansa, yana da abin da 'yan ragowar 'yan siyasa 'yan uwansa ba su da shi.
Algafata malam, rigar siyasa ce yanzu a jikinka. Ana ganin kana ta yaban wani jagora a wata jam'iyyar da ba taka ba, har takarar gwamna ka yi a nan jihar Kano. Ba a ce malam kamar yana neman ya hau katanga ba ne?
Allah ya kiyaye. Ai ba abin da zai kai ni in je in shiga wata Kwankwasiya ko in shiga wani jam'iyyar wani. Ina nan a jam'iyya ta da nake ciki, ba inda zani. Amma so nake mutane su gane mahimmancin ka faɗi gaskiya kuma ka faɗi daidai kuma ka tsaya akan daidai. Ba wai don in je in shiga wata Kwankwasiya ko don in samu wani abu gwamnatin Abba ko wani Kwankwaso ba. A'a, saboda abin da yake shine gaskiya zan faɗa, ba ruwana ko a zage ni dan Kwankwasiya ya so ko ya ƙi. Wani shi ya shafa.
To amma
wani mutum daban. Ina magana ne kan Najeriya da Arewa da Musulmi.
To amma malam, tunda ka gamsu da cewar Kwankwason yana da wannan ƙwarin gwiwa da zai iya fitar da wancan, da zai gayyace ka ya ce ka zo a tafi tare domin cimma wancan mataki da kake ganin shi shi kaɗai ne ya cancanta a yankin Arewar, malam zai karɓi kira da Kwankwason zai masa?
A baka ji abin da na gaya maka ba, ban ce a je a mara a bi shi ba, a mara masa baya na ce.
Malam zai mara mai baya ɗin?
Wani za a mara masa baya, amma ba zan bi shi ba. Ba zan zama ɗan Kwankwasiya ba, ba kuma zan bi shi ba. Amma zan mara masa baya.
To malam, Me dalili da ba zai zama ɗan Kwankwasiya ba?
Saboda ni ma mutum ne da na isa da kaina. Yawwa, kuma ni malami ne. Ba zai zama ƙarshen wani mahaluki ba. Sai dai gwamna ne kai wannan bayan da zan yi da kai ko shugaban ƙasa, amma kawai in je in bi ka ba kai sa ba.